Shari'a abu na Allah, ibada malam, a yan azartar da hukunci kurun malam. In dai ƙasa ta samu ka albashi, wannan wani abu, amma sai kun aje wani abu dan Allah. Wani me wani abubuwan haka sarauta ta yanzu wannan malam, kwai abin da ada kwai fa malam, wallahi malam. Amma sarauta ba hatta wannan na ƙasa, kundi na ƙasa malam, sai ba wanda akwai ba kaɗan ba ne malam. Da haka duk malamin da ya shiga ciki baya huta lahiya, wallahi ƙarya yake. Ko ya ce muku shi ɗan sunna, ƙarya yake. Martaban ka waye kai? Wannan shine sirrin da ya sa wallahi magabatanmu inda aka ɗauke su Malikun da wannan Imamu Shafi'i an ba shi mi shine alƙalan alƙalai malam, dan tsabar iliminsa a kotu. Cikin dare gudu, wallahi ya gudu ya je nesa malam, bayan duniya aka isko shi a ɗaure a salka aka kawo shi. Duk ya ce wallahi ba zai karɓa ba. Kiyawaye malam, dan halakan da ada a ciki ba kaɗan ba ne. Ya ce shi da ya tsaya cikin wannan ai gara kabari. Su Malikun mu haka na kirkin duk ba sa zuwa. Su an ba su shawara za su ba shugabanni shawara, amma su shiga cikin kundin kai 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 ba sa shiga, sai dai in tsantsar musulunci ne. Amma malam, abu demokrasi malam, abu an gina shi akan wasu dokoki, kai malami ka zo ka shiga ciki kai mi? Dama asalin abun ba akan gaskiya ka gina shi ba. To kai me zaka canza? Akuya ce fa ake jaya da kai malam. Yanzu Isa Ali Pantami da Buhari ya kawo shi, me amfanin shigan shi? Dama kundin a tsare yake, kai baka isa ka canza komi ba. Akuya ce ake janta, tafiya ce kawai za a yi da kai, tafiya ce kawai, sai dai an barka gurin mi, gurin rezo kawai malaka. To me amfani wannan? Ko da baka cikin wannan, baka wannan gudunmawa, sai ka shiga cikin wannan abun. Kuma da ya shiga ma ya tabu, ya tabu wallahi, ya canza, ba irin da bane. Ya fitinu da son mulki kuma su Tinubu da suka jefar da shi. Ya za a Tinubu ya haba Tinubu? Malam Jafar ya ba da fatawa jinin shi ya hada a kashe shi. Yanzu kuma da Allah ku 'yan Najeriya ku zo ko kunya ba ku ji, har da malamai na sunna kuna kare Tinubu. Ha, wallahi malam, Tinubu ka duba yanzu kwanakin nan shugabanmu Cani da ya huta ya bayanai masu kama hankali. Shi malam, magana zuciya da kake ganin ta malam, ba abun wasa ba ce malam. Zuciya abu in dai da baki yake fita bai shiga cikin zuciya. Allah malam, wannan sikeli ne. Akwai wani malami malam, nan da shekara dubu nawa da ya rasu, ya yi wani littafi Min Qalb ila Qalb, daga zuciya zuwa ga zuciya. Maganar gaskiya malam, in ta fita a zuciya take, in dai daga zuciya ta fita a zuciya take faɗi. In dai maganan ba a zuciya ba, a bakinka ne ko, wallahi malam, ta kunne na za ta fita ta wancan kunne. Dama da an ji ta wannan za a bar maka ita, nan za a bar maka ita. Yanzu da ya zai maganganu akan Tinubu, abin da ya yi, diba Allah, manya-manyan malaman Najeriya da suka fito, har ma Dr. Mansur na Sokoto ya ce waɗannan 'yan ta'adda ma 'yan Nijar ne. Malam, ya kamata ya faɗi wannan magana da Allah, ka ce 'yan Nijar ne. Mai sunansu wannan Lakura ya ce 'yan Nijar ne. Don Allah ka duba malam. Albanin Zaria da ya tashi bayani akan Boko Haram ya ce shugaban Boko Haram ɗan Nijar ne. Eh, ya ce ɗan Nijar ne. Don Allah ka duba malam, wannan adalci ne? Komin kun ku danganta shi. Kuma Dr. Mansur da ya tashi ya ce mun taso daga Najeriya muka zo gurin Cani muka yi ko muka tsaya, a ƙarshe kuma ya tuhume shugaban mu cewa ya karɓi kuɗi. To in bai karɓi kuɗi, me kashi Faransa? Ku da me kawo ku Nijar malaman Najeriya? Sasanta ne ko haka ba? Ku hana shugaban ku te Faransa. Ai dan Faransa ya zo ko ba ka ba?